Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraro na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkan ku da jimurin sauraron mu. Yau ma ga mu da wani babban bidiyo mai suna irin matan da maza ba sa so ko kuma maza ba su fiye son soyayya da su ba ko aure. Ku biyo mu a hankali, za mu zayyano muku su kusan irin kalan matan. Barkamu da dawowa. A kamar yadda muka faɗa muku taken bidiyon yau zai magana ne akan mata irin wanda suke da wasu siffofi da maza ba sa so. Sai ku biyo mu a hankali domin ku ji su ɗaya bayan ɗaya. A mace ta farko ita ce macen da take da siffa ko kuma take da murya irin ta maza. Mace mai muryar maza hakika ba kowane namiji ne yake da muradi ko son ya yi soyayya da ita ba, yadda cewa Allah ne ya halicce ta haka. Sai a mace ta biyu ko kuma mace mai siffa ta biyu ita ce mace wadda Allah ya yi wa siffa irin ta maza. Kaga tana da wato siffa kamar namiji, amma kuma za ka ga mace ce kuma ƙarshenta tana da kyawawan halaye masu kyau. To amma Allah ya sani za ka ga ba kowane namiji ne zai iya cewa ka yana son ta ba, ba don komai ba saboda wannan dalili. Sai mace mai siffa ta uku ita ce wacce take wato ba ta tsoro. Mace ce amma za ka ga ko namiji bai kai ta dakakkiyar zuciya ba. Duk wani rintsi da wani abu na jin tsoro za ka ga ko gezau ba ta yi, ba ta tsoro, ba ta shakka. Mace mai irin wannan siffa za ga ba kasafai maza ke son a su yi soyayya da ita ba ko su aura. Sai mace ta huɗu wato ita ce macen da take da wato jikinta mai tauri ne, za ka ga kamar jikin namiji, ko a maza ma za ka samu wasu jikinsu ya fi nata taushi. Za ka ga mace jikinta kamar ice, duk da halitta ce Allah ya mata haka ko kuma wata lalura ce ta sa ta haka, to za ka ga irin wa'annan matan a maza ba su fiye son soyayya da su ba. Sai mace mai siffa wato ta biyar ita ce macen da wato take da dakakken zuciyar da zai wuya ka ga abin da zai sa ta kuka. In ka ga mace tana da irin wannan siffa na dakewar zuciya, a yi mata abin da ya kamata a ce ta yi kuka, kaga ta jure, wanda ko namiji ne in aka masa wannan abin za ka ga ya yi kuka. To amma kaga ita tana da wannan dakakkiyar zuciyar, to ita ma za ka ga ba kasafai maza suke son wato soyayya da irin waɗannan ba. Sai mace ta shida ita ce macen da za ka samu ita duk shahara da wani kwarjini na namiji baya bata tsoro, ba ta jin tsoron namiji ko kaɗan. Namiji ya taɓa jikinta ko ya ta tunkari inda maza suke, ba ta shakka, ba ta tsoro. Irin wannan macen ita ma gaskiya za ka ga maza ba kasafai suke son a soyayya da ita ba ko kuma su aure ta. Sai mace ta gaba ita ce mace mai siffa ta bakwai, ita ce macen da za ka ganta ga ta nan ita ko wani namijin ma ya fi ta iya kissa, ba ta da wani irin rauni na jiki irin na mace ko kissa ko wani abu da zai nuna cewa eh lalle wannan mace ce, ko wajen magana ko wajen tafiya ko wajen wasu abubuwa ka ganta ga ta nan ne dai ita kamar ice. To irin wannan matan ma za ka ga ba su fiye jan hankalin maza zuwa gare su ba. Sai mace mai siffa ta takwas ita ce wato macen da ba ta da wani rauni a tare da ita. Wato rauni shine kamar a ce wani abu da za a ce yau gashi ta kasa yin sa, tana neman taimakon wani ɗa namiji ya taimaka mata, za ka ga ko menene shi zai wuya ta nemi a mata ta nemi taimako, zai wahala, duk irin wahalar abu za ka ga ta yi shi. Irin wannan macen ma za ka samu da yawa maza ba su fiya son mu'amala da su ba ta soyayya. Sai kuma wato macen da take da siffa ta ƙalubalantar maza, za ka ga a wani abu ya tashi ko menene babu wuya ta ƙalubalanci ɗa namiji, ko a magana ko a aikace ko a wani abu, ba ta shakka ta ƙalubalanci namiji ko ta ce za ta gwada a wato a wani abu tare da ɗa namiji, wato ta yi gasa da shi. Ita ma irin wannan macen maza za ka ga suna gudun su. Sai mace mai siffa ta 10 wato shine irin macen da za ka ga tana yawan shiga irin ta maza, ko da yaushe za ka ga duk wani abu nata kamar yadda namiji zai sa sutura ko wani abu, ita ma tana sha'awar irin yin wa'annan shigar ta maza. Irin wannan ma za ka ga da yawa 'ya'ya maza suna gudun yin wata mu'amala ta soyayya ko a ce za a yi zamantakewa ta aure, sai dai kuma wani abun daban. A tara a gaba domin jima da wani sabon bidiyon. Mu huta lafiya.